أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu ga saƙonni guda huɗu. Saƙo na farko, cikin kwanaki 3 da suka wuce, mai sauraron saƙon nan na tabbata ko ya gani ko ya ji labarin wasu hotuna na da aka riƙa yaɗawa ta yanar gizo-gizo, wanda ya zuwa yau tsakanin gidan talabijin na TVC da na Arise da Vision da Ray Power da AIT an biya su miliyan 36 don yaɗa wannan hotuna. Wannan hotuna an nuno ni ina sallah, an nuno ni babu sanda, da niyya a nuna wa mutane cewa lafiya ta lau. To a wannan ƙarnin, a wannan lokacin, yadda kimiyya ta ci gaba, babu abin da ba a iya yi na hoto, babu abin da ba a iya canza ma salo da yanayi, babu abin da ba a iya canza ma sigarsa. Kar ku manta a nan garin Katsina akwai ɗan wani babban mutum wanda aka kama shi yana kwartanci a nan Katsina. Aka yi mai zindir uwar haihuwa, aka naɗa mashi mugun kashi, aka ɗauki hotonsa aka yaɗa. Amma daga ƙarshe aka yi amfani da 'yan social media, uban ya riƙa rantsuwa cewa wallahi wai kan wani ne aka yanka, kan shi ne aka yanka aka sa a ganga jikin wani. Haka labarin nan ya bi ruwa. Sannan kar ku manta a ƙasan nan an canza mutane da yawa yanayi, kaga fuskar mutum ta canza, jikin shi ya canza, komi nashi ya canza. A ƙarƙashin wannan technology da muke ciki na duniya yanzu, babu abin da ba zai iya yiwuwa ba akan mutum. Wannan shine sharhi na akan wannan hoto, kuma abubuwan za su faru a nan gaba za su ƙara tabbatar muku da cewa wannan hotuna an canza masa launi, an canza masa yanayi. Mun samu sunan kamfanin da aka ba ya ɗauki ɗawainiyar yin wannan hotuna, da kamfanin da aka ba ya canza mashi yanayi. Muna nan za mu bayyana sunan kamfanin da nawa aka biya kamfanin nan don yi mu wa'annan hotuna kwaskwarima. Menene manufa? Manufarsu shine a kawar da hankalin mutanen jihar Katsina daga fitinar da suke ciki, da tashin hankali, da cin amana da aka yi musu. Zan tunatar da ku abubuwa guda 31. Abubuwan nan guda 326 ne, amma na tsaya muku guda 31 in yi muku tambaya, ku tambaye su. Tun da sun kawo wannan hoton to su ba ku ansoshin waɗannan tambayoyin. Cikin wata 59, jihar Katsina ta anshi tiriliyon 1 da biliyan 270 a cikin wata 59. Ku tambaya ina kuɗaɗen nan? Jihar Katsina ta yi kama da jihar da ta anshi wa'annan kuɗi tiriliyon 1 da biliyan 270 cikin 59? A nuna muku ayyukan da aka yi na wannan kuɗin. Ƙananan hukumomi 34 cikin wata 59 sun anshi kuɗi biliyan 303. Yau babu wata ƙaramar hukuma ɗaya mai aikin miliyan 50 a ƙasa a tsaye. Babu wata ƙaramar hukuma wadda asibitin ta yake aiki. Ba makarantu, ƙananan hukumi gaba ɗaya sun mutu. Babu hanyoyi, babu ruwa, babu wuta. Ina aka kai wa'annan kuɗi biliyan 303? In babu guga me ya ci gawayi?
Sannan ku tambaya, a ya zuwa yau ana bin jihar Katsina bashi, zunzurutun bashi fiye da biliyan 250. Yaushe za a biya wannan bashin? Sannan wannan bashin da aka ɗauko, me aka yi da kuɗin wannan bashin? Sannan akwai Paris Club da aka maida ma jihar Katsina biliyan 66 aka maida ma jihar Katsina daga asusun gwamnatin tarayya. Ba sa so a tambaya ina wannan kuɗi biliyan 66 na Paris Club refund. Sannan local government, ina motocin local government? Tun da aka yi magana aka dawo da wasu suna nan, yau a cire wannan part, gobe a cire wannan part, motocin nan suna nan ajiye a majalisa. An kashe su murus, an baiwa 'yan siyasa da 'ya'yan 'yan siyasa da 'ya'yan 'yan kwangila da 'yan barannan siyasa, sun kashe motoci murus. Amfanin motocin nan bai ma local government komi ba, ba abin da su kara local government sai bakin ciki. Suna ganin kayayyakinsu sun gagara amfani da su. Ba su kuma san a tambaye su cewa tun daga shekara ta 2018 har ya zuwa yanzu 'yan gratuity suna bin biliyan 30. Ba a biyan gratuity, an kasa biya, sai ƙarya bayan ƙarya, yaudara bayan yaudara, a sa rana ta zo ta wuce ba a biya ba. Yanzu abin da aka bulo da shi na salo shine da ka mutu sai a biya ka gratuity. Saboda ka 'yan gratuity, ko dai ku haƙura ko kuma ku yadda ku mutu, aƙalla a biya magadan ku gratuity, don abin da salon ya ɗauka kenan. Yau gaya jami'o'i sun fara ɗaukar yara gurbin karatu na shekara ta 2021, amma yaran jihar Katsina gaba ɗaya duk waɗanda suka yi NECO, result ɗinsu na makaranta ya gagara, kuma iyayensu suka biya kuɗin kuɗin nan. Ƙarya ne, abin da gwamnati biya na ɗalibai kishi 25, kishi 75 aka tilasta mu iyayen yara suka biya kuɗi a cikin asusun gwamnatin jihar Katsina. An fito da NECO fiye da wata 4 yanzu, an kasa biyan kuɗin. Da ƙyar aka biya na WAEC miliyan 700, an kasa biyan kuɗin NECO. Saboda ga scholarship, 'yan makaranta kullum yaudara ake yi. Yau an biya, da na yi maganar scholarship aka ce an biya duka, sai gano daga baya sai a ce 'yan shekara kaza zuwa shekara kaza ku zo a tantance ku a baku. Akwai wanda sun gama makaranta gaba ɗaya shekara 3 da ya wuce, har yau ba ba su scholarship ba, kuma 'yan jiha ne. Sannan a je a tambayi 'yan health technology Daura da kuma Kankiya, abinda ake biyan su gaba ɗaya ₦2,000 kowane wata. Yaran nan ba su wuce su 3,000 ba, amma suna bin kuɗin wata 13, aka ba su kuɗin wata ɗaya. Ina kuɗin su suka shiga? SUBEB a rana ɗaya aka bai wa kamfanin Shitu Shitu, wanda shi ne chairman na APC na Katsina, aka ba shi aikin miliyan 500 a rana ɗaya. Duk wata ka'ida da wata doka ta bada kwangila sai da aka saba ta. Sannan SUBEB ɗin nan ta ce cikin shekara 3 ta kashe biliyan 139 wajen gyara firamare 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 school na jihar Katsina. Amma abin mamaki, yau zaman da ake yi, kishi 70% na yaran da ke firamare gaba ɗaya jihar Katsina a ƙasa suke zama, babu kujeri, wasu a waje suke zama, babu azuzuwa. Duk wata ƙaramar hukuma in ba ta cikin garin Katsina ba, ka zaga, kishi 80% na duk wata firamare sun mutu raga-raga. Wani asibiti sun mutu raga-raga. Asibitocin ƙauye da makarantun ƙauye suna nan ne kawai a suna. Sannan ba sa son a tambaye su cewa Mahadi ya gano kuɗi na kamfanin giyan Nigerian Breweries a cikin account ɗin Subeb. Me ya haɗa kamfanin Subeb na giya da jihar Katsina? Jihar Katsina ta zuba jari ne a cikin kamfanin Subeb, a cikin kamfanin Breweries, ko ko Subeb ta zuba jari a cikin kamfanin giya na Breweries? Ko ko talauci ya kai ga talauci sai kamfanin giya ya kawo ma jihar Katsina ɗauki saboda yawan talauci? Ma'aikata gaba ɗaya yau shekara 5 babu wanda aka yi ma promotion. Sannan an ɗauki kuɗi biliyan 2, idan ka diba tsakanin motocin gwamna wanda bindiga ba ta samu, da motocin mataimakin gwamna, da motocin kwamishinoni, da motocin 'yan majalisa, an kashe kuɗi fiye da biliyan 2 wajen sai musu motocin alatu a lokacin da yara ke zama a ƙasa, a lokacin da babu magani a asibiti, a lokacin da babu hanyoyi, a lokacin da aka kasa biyan scholarship, a lokacin da babu taki, a lokacin da babu ruwa, a lokacin da babu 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 ba iyaka. Sannan an ɗauki miliyan 500 an je an gyara gidan, an ba da kwangilar gyaran gidan gwamna a Lagos.
Yau shekara 2 da ba da aikin nan, aikin nan ya gagara, an kasa gama. Wannan ma shekarar ta wuce, shekara ta 2020, an fitar da biliyan 2 da miliyan 500 a wata takarda da aka ba ma accountant general na federation cewa ya cire kuɗin nan tun daga can wurin Abuja, kar su zo Katsina a ba wani kamfani. Gwamna ya sa mata hannu takardar nan da kwamishinan kuɗi da kuma accountant general. An cire kuɗin nan an ba kamfanin nan. Duk wanda ke tsoron Allah da manzansa ya san shekara ta 2020 ba a sai taki a jihar Katsina ba. Asibitocin ƙananan hukumomi sun mutu, makarantun ƙananan hukumomi sun mutu, babu hanyoyi a ƙananan hukumomi, amma ga kuɗi an bayar an ce an ba kamfani ya yi hanyoyi. Sannan an cire yanzu haka zaman da ake fiye da yaran miliyan 3 a jihar Katsina, maza da mata a ƙauye da birni, ba su da aiki. Idan sun farka da safe ba inda za su je, ba aikin yi. Wasu masu digiri ne, wasu masu diploma, wasu masu NCE, wasu 'yan sakandare ne, wasu kuma ba su yi karatu ba, amma ba su da aiki fiye da yaran miliyan 3,200,000. Sannan idan ka ɗauki ƙananan hukumomi 12 sun koma hannun 'yan bindiga. Waɗanda ke garuruwan nan sun bar ƙananan hukumomi, sun bar gidajensu, sun bar garuruwansu. Kar ku manta an anshi kuɗi miliyan 700 daga cikin kuɗin ƙananan hukumomi aka biya ma wai wasu jami'ai zuwa aikin Makka. Miliyan 700 daga cikin kuɗin ƙananan hukumomi. Mutanen ba 'yan ƙananan hukumomi ba ne ba, aka ɗauki kuɗi aka biya musu kuɗin aikin hajji, aka biya shekara ta 2018, shekara 2019 ma aka ƙara maimaitawa. Sannan jihar Katsina babu ruwa, amma idan ka diba kuɗin da aka sayi alum na ruwa suna cikin biliyoyi aka sayi alum a ƙasa a jihar da babu ruwa. Sannan a jihar Katsina ce aka ce an kashe ma janareta guda 10 biliyan 2 wajen sai mashi diesel, wajen sai mashi fetur. Sannan a tambaya iya adadin mutanen da aka kashe cikin shekara 5, iya adadin mutanen da su kuma 'yan gudu ta cikin shekara 5, iya adadin waɗanda aka sata cikin shekara 5, da kuma yara yanzu fiye da miliyan 1 ba sa makaranta saboda dai babu makarantun, babu azuzuwa. A je ƙauyukan adiba a gama idan akwai makarantun da za a yaran miliyan 1 wanda yake ya kamata suna cikin makaranta ba sa zuwa makaranta. Babu hanyoyi gaba ɗaya ƙauyuka, duk ƙauyen da ka je cikin damuna sai ka rena kanka. Kuma kai mutumin jihar Katsina ko ke mutumin jihar Katsina, ko ina kuke, ku tambayi kanku, ga tambaya kuma mai ansa mai sauƙi. Shin rayuwarku ta fi inganci shekara 5 da ta wuce, ko ta fi rayuwarku ingancin ta ƙaruwa ya cikin shekara da 5 da ya wuce, ko lalacewa ta yi? Talaucinku ƙaruwa ya daga shekara 5 zuwa yanzu, ko raguwa ya? Kwanciyar hankalinku ƙaruwa ta daga shekara 5 zuwa yanzu, ko raguwa ta yi? Firgicinku ƙaruwa ya ko raguwa ya ƙarƙashin wannan gwamnati? Walwalarku ƙaruwa ta yi ko raguwa ta yi a cikin wannan gwamnati? Wannan ansar wallahi ba ta da wuya. Kowa ya san ansar nan, ku kun san ansar nan. Abin da gwamnati ke yi shine ta kawar da hankulanku. Dama shi idan kana faɗa da mutum ka bi ƙarfinsa, to sai ya yi zambo, ya yi sharri, ya yi ƙarya, ya yi ƙage. Ba abin da ba zai yi ba don ya kawar da hankalin mutane cewa baka kada shi ba. Wannan fa kaɗan ne kawai daga cikin abubuwan da ya kamata a ce maimakon su riƙa ɗaukar kuɗi fiye da miliyan 30 suna ba gidan talabijin ana nuna hotunan Mahadi, hotuna na ƙarya, na yaudara, na cuta. Da kamata ya miliyan 30 ɗin nan a je a biya yara scholarship da ya fi amfani, ko a sai magani a kai asibiti, ko kuma a taimaka ma wanda gobara ta kama shagunansa a kasuwa jiya. Amma duk ba za a yi haka ba, saboda in an yi haka Ai zuciya ba ta so ba. Ita zuciyarsu masu jagoranci nan yanzu tana masa jagoranci ne su yi abin da suka ga dama, musamman abin da ba daidai ba. Saboda suna ganin sun tsorata mutane, sun firgita mutane, sun takura mutane, sun riƙe jijiyoyin mutane gaba ɗaya. Kai magana a bige a kai gidan bursuna a ajiye, kai magana a bige a kai kotu a maka hukunci. Shi suka sanya gaba. Shi yasa duk wanda ya fito yana ƙalubalanta su sai inda ƙarfinsu ya ƙare. In ba haka ba, a zo a ba da ansoshin waɗannan tambayoyin kawai guda 31. Tambayoyin nan sun fi 300, kuma dukkansu tabbatattu. In an ce ma babu ruwa a jihar Katsina, ai ba sheri ba ne ba, ku ke zama cikin jihar Katsina akwai ruwa. Ku mutanen ƙauye idan aka ce asibitocinku sun mutu, ai sai ku diba asibitocinku, shin suna da rai? In aka ce 'ya'yanku na zama ƙasa a makaranta, 'ya'yanku ne ke zuwa, in suna zama ƙasa ko suna zuwa da darduma ko suna zama akan blok, ai kun fi kowa sani. In aka ce makarantunku sun lalace gaba ɗaya, kun fi kowa sani. In aka ce babu hanyoyi sun lalace, kun fi kowa sani. In aka ce ba a ba ku taki ba, kun fi kowa sanin haka. Abubuwan da muke faɗa babu sharri, babu ƙage, babu za'ida a ciki. Su kuma su fito su ce hoton makarantar kaza da Mahadi ya haska ƙarya ne, mun gama ta, ga hotonta na gaman ma. Mutanen ƙauye sai su diba hoton doro dodo ne aka ba su, ko hoton da Mahadi ya haska shine gaskiya. In aka ce an ba da takin zamani, ba a ɓoyen ba da takin zamani, ku manoma ku fito ku faɗa an ba ku takin zamani. In aka ce akwai ruwan sha a jihar Katsina, sai ku tambaya ana ba ku ruwan sha, akwai ruwan sha ɗin nan. In aka ce akwai magunguna a asibiti, ai kuna zuwa asibitocin nan akwai magunguna. Wannan tambayoyin ba su da wuyar ba da ansa, amma ba su iya ba da ansa tambayoyin nan. Sai dai duk wanda yake yin tambayoyin nan, dama in kana so a ƙi jininka to kai tambayar da ba a iya baka ansa. Shi yasa suka firgice suka ruɗe. Dan in ba firgici ba da ruɗewa ba, ka ɗauki ƙaran mutum ɗaya ka maimaita ta a kotu biyar, ƙara iri ɗaya, in ba daƙiƙanci ba, in ba dabbanci ba, in ba rashin sanin abin da rayuwa take ciki ba, yaushe za ka ɗauki shari'a iri ɗaya ka maimaita ta kotu biyar? Ɗimaucewa ce, wallahi ruɗewa ne, wallahi rashin sanin ya kamata ne. Duk wannan sakamakonsa shine duk wanda ya yi alkawari ya saɓa, duk wanda ya alkawari ya saɓa, to gani yake kowa na kallonsa. Saboda haka abin da ya kamata bari ya yi firjin musai, ya yi gada-gada, ya tsoratar, ya tada hankali yadda ba za a ƙara tambayarsa komi ba, duk da kasancewa an san ya gaza, bai cika alkawari ba, ya saɓa. To daɗin abin da shi ne, in ka hana a tambaye ka a nan wurin, za a tambaye ka a can wurin. A can wurin kuma ba ɗan jarida da zai kare ka, ba gidan talabijin da zai maka abin da kake so, ba wanda za ka ba data ya hau kan social media ya yi shari, ya zamba, ya yi ƙazafi, ba ƙananan yaran da za ka sha, za ka hure ma kunne, ka wanke masu ƙwaƙwalwa, ka ɗora su abin da ba daidai ba. A can wurin za a yi ma tambaya baka da ansa, babu naira, babu dala, babu dirhami, babu sefa, babu komi, kuma ba ka da ƙarfi bare ka ci da ƙarfinka, ba ka da hirjin musai a can bare ka ci da hirjin musinka. Can ba ruwansu da dolo, Allah ba ruwansu da dolo. Kowa in yi zai je ne a natse, ya magana da larabci ko yana so ko baya so, ya fahimci larabci, ya ba da ansa da larabci, a yanke masa hukunci larabci. Wannan ita ce sunnar Allah. Mutanen jihar Katsina, wallahi kada ku bari a ja maku labule a ido, kada ku bari a yaudare ku da majigi da sinima. Ku je ku tambaye masu editing ɗin kaset. Idan ka ba edita wanda ya editing kaset, in ka ce canza maka yanayin abin da ka ba shi 100% wallahi zai iya. Ƙudurin wannan gwamnati shine ta kawar da hankulan ku gaba ɗaya Daga ɓanna da suka yi muku, daga zalunta ku da aka yi, daga cin amanar ku, a ɗora ka akan turba ta ku kalli wane, ku kalli wance. In kuka bari aka kawar da hankulanku da ganinku da sauraronku zuwa ga abin da bai da amfanin komi a wurinku, to sai a maida ku bayi, ku bayi, don yanzu bauta ake Katsina. ‘Ya'yanku kuma da aka hana makaranta, aka hana scholarship, makarantu suka lalace, su ma su koma bayan ‘ya'yan wa'annan. Jikokin kuma su koma bayan wa'ancan jikokin, haka za a yi ta tafiya. Duk wanda ya hana ka ilimi, ya hana ka lafiya, ya hana ka ‘yanci, ya hana ka walwala, ai sunanka bawa, sunanki baiwa. Abin da kaɗai zai hana muku ci gaba da bauta, mutanen jihar Katsina, shine duk wanda bai da katin zaɓe ya je yanka, duk wanda nashi ya ɓace ya je ya nemi wani, duk wanda ke da shi ya adana. Wallahi kamar gobe ne za ku ji an ce gobe za a je a jefa ƙuri'a. In kun amince da irin rayuwar da kuka shiga a ƙarƙashin wannan gwamnatin, to ina ba ku shawara ku jefa mata ƙuri'a. Idan kuma rayuwarku ƙunci kuka ƙara shiga ƙarƙashin wannan gwamnatin, wahala kuka shiga, kun rasa 'ya'yayenku da matayenku da 'yan uwanku da aminanku, an karkashe su, wasu an maida su 'yan gudun hijira, wasu an kassara su, wasu dole sun bar garuruwa sun bar ƙauyuka. In abin da kuka samu ƙarƙashin wannan gwamnatin ne, da ƙarin talauci, da ƙarin yunwa, da ƙarin fatara, da ƙarin tashin hankali, da ƙarin fargaba, in shi kuka samu, to ƙuri'ar ku ce 'yancinku, ƙuri'ar ku ce za ta cece ku daga wannan bauta. Sauran zaɓi ya rage maku. Kana iya kai dabba a gindin kogi shan ruwa, ba ka iya tilasta ma wannan dabba ta sha ruwa. Amma hakkinka shine ka kai ta bakin kogin nan. Ni hakkina shine zan ta kai ku bakin kogi, ina ankarar da ku, ina haskaka muku, ina ba ku labarai masu yanci. Amma ba lalle ba ne ba in tilasta muku ku ɗauki matakin ƙuri'a don ku ceci kanku. Zaɓi ya rage mai shiga rijiya. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.